Abin da za ka yi akan kyamara yana ɗaya daga cikin taimakawa jarumi wanda yake tasowa a masana'antar Kano da kuma wanda yake a cikin ta tsumu-tsumu, in ji darakta Falalu Ɗorayi. Wannan bayani ya biyo bayan lokacin da darakta producer Falalu Ɗorayi ya samu ziyartar wasu 'yan mata guda biyar wanda suka zo daga jihar Kaduna domin za su fara taka leda a masana'antar Kano, su kasance ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar da Kano. Sa'annan kuma Falalu Ɗorayi, darakta producer na masana'antar Kano, ya gargaɗi wannan 'yan mata da su koma gidajen iyayensu da sanar da iyayensu abin da ya kawo su jihar Kano, sa'annan kuma da yarjejeniya a kotu da kuma 'yan uwanta don cewa za su fara harkar fim a masana'antar Kano a jihar Kano. Wannan yana ɗaya daga cikin dokanmu ta farko ta masana'antar Kano. Sa'annan kuma 'yan matan suka ƙara tambaya da cewa wai shin me yake kawo ɗaukaka ga dukkanin wani jarumi? Falalu Ɗorayi ya buɗe baki ya ba su amsa da cewa yana ɗaya daga cikin iya acting da kuma sanin me za ka yi akan kyamara. Falalu Ɗorayi, director producer na masana'antar Kano, ya ƙara da cewa wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka dukkanin wani jarumi don ganin cewa ya cimma abin da yake buri a rayuwa. Haka zalika ya ƙara da cewa ku haɗa da addu'a, sa'annan kuma ku haɗa da bin iyayenku. Bin iyayenku shine abin da zai cece ku duniya da lahira. Wallahi tallahi, ko da kun zo babu yardar iyayenku, babu inda za ku je a masana'antar Kannywood, ba ma a san kuna yi ba. Kuma haka zalika mu daraktoci produsoci ba za mu yadda ku fara fim a masana'antar Kannywood ba sai muna da wannan shaida a jihar Kano. Sa'annan kuma ƙungiyar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin kotun Afakallahu ita ma tana da shaidar cewa kuna ɗaya daga cikin jarumai na masana'antar Kano, sa'annan kuma kuna da rijista. Wannan shine zai baki dama cewa ke ma kina ɗaya daga cikin jaruma a masana'antar Kano. Haka zalika jarumai dama na masana'antar Kano sai gargaɗe su cewa da su koma gidan iyayensu kafin kuma su yarda, sa'annan kuma a yadda a san cewa za su yi fim a masana'antar Kannywood. Kada dai kuma ta dai tashar AMD TV Hausa da muke kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood. AMD TV Hausa ta ku ci.